Kwanan nan wanda nake so malamai sunna sun ankare. Idan ba haka ba, Allah sa wannan abin naku yana ɗauka, namu da ya ɗauke, yana ɗauka ko? To sako ne nake aika, haka idan saƙon ya je ku fitar da shi. Malaman sunna su yi a hankali, in ba haka ba sai an haɗa gagarumin rigima tsakaninsu, domin dama manufar 'yan bida'a shine su haɗa malaman sunna faɗa. An bayyanta? Wasu abubuwa da suke faruwa a kwanan nan, yana cikin karatun sai abin ya faɗo min. Ya kamata a ce da ya faɗo min tun a farkon karatu da shi zan fara. Shine yanzu sai a ji a nemo karatun wani malami da ya kila karatun ya yi shi sama da shekara 1 ko 2, sai a datso, sai a ɗauko hoton wani malamin sunna da sunan wannan malamin da shi yake. Shine kwanan nan abin da aka yi wanda Malam Idris Bauchi ya yi huduba yau a masallacinsa na Juma'a. Na saurari wannan huduba a inda aka ɗauko karatun Malam Abubakar a Birnin Kudu, wanda karatun kusan shekara 1 ya yi sa. Aka ɗauko hoton Malam Idris Bauchi aka hada, aka ce da Malam Idris yana ma Malam Idris raddi. Ko da Malam Idris ya kira shi, sai Malam Abubakar Birnin Kudu ke ce wallahi shi raban shi da karatun mal karatun jimawansu tun azumi. Amma kaga an ɗauko karatun kuma 'yan bida'a suka yi don su haɗa malaman sunna rikici. Ba su san cewa mu, wato su malaman sunna, ɗabi'unsu ba kamar na 'yan bida'a ba ne. Suna cin gyaran junansu kamar yadda sahabbai ke cin gyaran juna, kuma hakan bai hana a ci gaba da mu'amala da ganin mutuncin juna. Dan na saba maka ka saba ba wani abu ba ne. Sahabbai ma sun saba ma junansu, sai to sai me? Ai ba wani abu ba ne. Abu na biyu da na sake gani, sai aka sake zuwa aka yanko karatun Malam Abubakar Muktar Yola. Shi ma yana wannan wa'azin da ka gani, kai ka san ya jima, kila ya kai shekara 2. Shi ma sai aka ɗauko hoton wani malami ana ce shi Malam Adam Abdallah Kano. Shi ma sai aka hada aka sa cancel haka, wai ana cewa to wannan wa'azin da shi yake yi. Kaga idan shi Malam Abdallah bai ya duba ya ga in bai yi bincike ba, sai ya zaton Malam Abubakar Muktar Yola da shi yake yi, alhali karatu ne aka yi umumi ga kowa da kowa. Kuma ma abin da ake faɗi ba haka. A wani ni ma an taɓa mu aka je aka da ta Sani Rijiyar Limuna wani karatu, aka je aka ɗauko karatun ko sai aka yi mentioning sunana, in zo da ni ake yi. Na uku da kuma aka sake, wanda shine na ƙarshe yau da na gani da idona, shine Malam Abdullahi Balalau. An nuno shi a wani bidiyo a gidansa yana ɗan buga ƙwallo haka, yana ɗan harba ƙwallo a gidansa. Ma za mu fita miya ba wani abu ne. Motsa jiki, yana ɗan motsa, yana ɗan buga ƙwallo haka. To duka bidiyon bai wuce sakan da bai ma kai minti 1 ba, kawai sai wani ya ɗauki bidiyo ya ɗauko karatun Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf, shi ma sai ya saka yana cewa ‘yan ƙwallo haihuwa hasara. Kawai sai aka haɗa karatun da kuma bidiyon wa Malam Abdullahi Balalau. To kaga wannan abin ban ba mu fito mun yaƙe shi ba, sai sun haɗa gagarumin rigima tsakanin malaman sunna. Haka kan kowa ya waye, ba za mu yi tolerating in wannan rashin mutuncin ba. Kuma wallahi duk wanda muke da dama a kansa muka san kowaye, za mu yi amfani da dama mu sai mu hukunta shi ko mu shiga kotu. Dan wannan cin mutunci ne, barin su da ake yasa suke abubuwan da suka ga dama. Wai ya ce a bar su Allah ya isa ko kuma waye abin. Yanzu ba ku ga abin da kwana nawa suka yi ma gwamnan Kano ba? Yanzu haka suna gidan yari. Sun fito suna zagin gwamnan Kano. To in za a zagi gwamna da bai kai malamin Kano ƙwaya ɗaya a Kano daraja ba, gwamna ya ɗauki mataki. Shi gwamna da yake ya kai wani malami ƙwaya ɗaya a Kano daraja, an ɗauki mataki. Bare kuma malaman suna zo ana irin wannan holu da su, ana ƙwallo da su, ana cin mutuncin su, ana abubuwa. A ɗauko karatun wannan a haɗa a ce da wannan yake, saboda a haɗa bala'i, shedanu tsinannu, Allah ya shirya da su. To saboda haka wannan sako ne zuwa ga al'umma, da haka wannan saƙon ta isa zuwa ga kowa da kowa. Da haka duk masu wannan abin, wallahi duk wanda muke da dama a kansa sai mu yi maganin sa. Wannan shine saƙon. Wannan shine. Allah ta'ala ya datar da mu kamar da Allah ya kawo mana lafiya, Allah mai da shi gida lafiya. Allah ta'ala kuma ya biya kowa da alkhairi. Allah ya saka mana da alkhairi. Allah ta'ala muke roƙo abin da muka faɗa daidai ba mu lada, abin da muka yi kuskure ya fi ku baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.